Madalla, da fatan ana tare da mu a cikin shirin. To, wani al'amari da ya ja hankalin masu nazari da kuma hukumomi a Najeriya shine yadda wasu masu zanga-zangar suka riƙa ɗaga tutar ƙasar Rasha a lokacin da suke maci, musamman ma a jihohin Kano da Katsina da Zamfara da Kaduna. A ƙarshen wata ganawar gaggawa da shugaban Najeriya, babban hafsan sojojin ƙasar Janar Christopher Musa ya bayyana ɗaga tutar ƙasar Rasha a lokacin zanga-zangar a matsayin laifin cin amanar ƙasa. Ya ce za su farauto waɗanda suka yi hakan domin hukunta su.
Abin da ake ciki, mutane suna son su mai da abun wani abu. Mun duba ciki mun ga waɗansu sun ɗauki tutocin waɗansu ƙasashe suna yawo a ko'ina suna yawo da shi. Wannan abun ba abin da muke so ba ne, kuma ba abin da muka ƙara ba ne. Muna son mu yi wannan lokaci mu gaya ma jama'a, duk wanda aka kama shi yana wannan ya kuka da kanshi. Za mu ɗauki mataki domin wannan abun ba abun da ake so ba ne, ba abun da ake a cikin duniya. Sa'annan mun ji kuma waɗansu suna kuka suna kira cewa sojoji su zo su ɗauke. Babu sojan da zai tashi ya yi wani abu wai karɓar mulki. Demokradiyya muke so, demokradiyya kuma za mu kare. A cikin aikin da muke yi, kaga mu dukkan mu mun fito nan tare, muna aiki tare a kullum, muna magana da juna, muna aiki mu tabbatar cewa ƙasar mu ta zama da lafiya. Kuma maganar da muka yi ma shi shugaban ƙasa, mun tabbatar mishi da cewa muna aiki tare, dukkan mu muna son ƙasa, muna son demokradiyya ta ci gaba. Babu soja, babu wani da zai tashi wani abu tare.